Iyaye sun yi murna da matakin da hukumar shirya jarabawa ta ƙasashen yammacin nahiyar Afirka, wadda aka fi sani da WAEC, ta ɗauka na gyara sakamakon jarabawar SSCE na shekarar 2025 saboda kurakurai da hukumar ta ce ta gano. Inda adadin ɗalibai da suka sami ƙididdigar maki, wato credit a Turanci da lissafi, ya tashi daga kaso 38.32 cikin 100 zuwa kaso 62.9 cikin 100. Wannan yana nufin sama da ɗalibai miliyan 1.200 ne suka sami sakamako mai kyau da akalla darussa biyar da suka hada da Turanci da kuma lissafi. Iyaye sun samu sauƙin zuciya bayan damuwa da fargabar da suka shiga ta cewa 'ya'yansu ba za su sami gurbin shiga jami'a ba saboda rasa darasin Turanci da yawancin ɗalibai ke yi. Wasu iyaye sun nuna cewa sakamakon da aka gyara ya dawo da fatan da suke da shi na ci gaba da karatun 'ya'yansu, abin da ya haifar musu da kwanciyar hankali. A nasu ɓangaren, malamai sun ce sakamakon da aka gyara ya nuna cewa ƙoƙarinsu na ɗalibai bai tafi a banza ba, kuma hakan zai ƙarfafa musu gwiwa da kuma ƙara himma a ɓangaren koyarwa, tare ma da inganta martabar makarantu da kuma amincewa da malamai. Sahura Usman, AVM Hausa International.